أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا مولانا محمد عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Ci gaba da karatun littafin Dalailin Nubuwa na Imam al-Baihaqi, muna cikin babin da ke magana kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fili, yaya ubangijinka ya aikata da ma'abota giwa a yaushe, cikin shekarar da aka haifi shugaba alaihi salat wassalam. Ba wasa kenan. Daga rana an daina ka Allah wargi saboda mai tarewa Allah ya zo sallallahu alaihi wasallama. Daga yanzu kuma raini ya kare sa haifarsa kadai za a haifarsa kadai zai bayyana, to kowa shi ta yinsa, kowa shi ta yinsa. Wani kuma malami ya ce ai ta moro ne, irin kamar an zo faɗan ƙarshen nan, wato in ya riga ya zo tun da shi rahmatul alamin ne, Allah ya daina tit for tat, wato da kayi ma yanzu ba azaba. Wa ma kunna mu'azzimina ɗin nan ko hatta na ba'atha rasulan ɗin nan, za a aiko manzon kunki ai muku azaba. Waɗansu an yi musu fadan marnahu tadmira ko fadan marnaha tadmira, duk Allah ya yi ko fadam dama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha wala yakafu uqbaha. Wasu kuma a'a kaga hadari ma a sama, kamar hadari suna me haza me aridun mumtirna, wannan hadari ne ruwa za a yi mana. Allah ya ce bal huwa masta'jaltum bihi rihun fiha azabun alim tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha fa asbahu la yura illa masakina. Bala'i kenan. Hadari sai gari ba suna munna za a yi ruwa, ashe masifa ce Allah ya sanar da amala. Kawai garwashi ne ya hada shi zama kamar hadari a sama, sai su gama taruwa suna munna gari ya zafi za a yi ruwa, Allah ya dinga keke abin, hadarin na danne su. Ga iska ta tashi hankali, rihun iska ce, fiha azabun alim, cikin ta akwai azaba mai raɗaɗi kuma duk kuma hadari suke gani. Shi sa shugaba alaihi salam idan hadari taso sai suna Aisha salamullahi alaiha tace shugaba sai ya dinga zirga-zirga a cikin gidansa yana addu'a, Allahumma inni as'alu khairaha wa khaira ma fiha wa khaira ma usra biha wa a'udhu bika min sharriha wa sharra ma fiha wa sharra ma usra biha. Ya Allah, ina roƙonka da alkhairin wannan iskar, wannan hadarin kai, da alkhairin da ke cikinta, da alkhairin da aka aiko ta da shi. Ya Allah, ina neman tsarinka daga sharrin wannan hadarin, da sharrin da ke cikinsa, da sharrin da aka aiko shi da shi. To su ba su ganin manzo Allah yayi abu har sai sun yi tambaya, ya Rasulullah, ba ruwa ba ne, ai alkhairi ne, rahama ne. Manzo Allah ya ce duk al'ummar da Allah ya halaka hadari suke gani, hadari suke gani. In ya taso hadarin za su ɗauka ruwa ne kawai, Allah sai abin da zai shi kenan a wuce gurin. La ilaha illallah. Shi sa shugaba yake wannan addu'a din. To ala ayi halin da haka manzo Allah ne zai bayyana. To Allah ta'ala sai wa kafiran duniya gargaɗin ƙarshe. Kowa ya shiga hankalinsa ga mai gida nan sallallahu alaihi wasallama. Ko za mu zo a gaba mu ga yadda kambun Kisra ya turmurke ƙasa lokacin shine suwa fawa a duniya, ya fi kowa mulki. Sai da aka sauke kambun, wato abin da ta gama da shi hulan mulkin ta ba da ƙasa. Ko katangu suka kife, ƙoramar sawata ta kafe, duk taken lamba ne fa, kowa fa shiga hankalinsa. Ga man ja'a bil huda wa dinil haqq na Muhammadu Rasulullahi. To irin haka ne, da haka a wannan shekarar za a haifi shugaban halitta alaihi salatu azka taslim.
Su kuma su Abraha ko abin da muka wata satin sun taho akan me giwa za su yi me rushe ɗakin Ka'aba. Haka ne ko? An yi mun ji yadda abubuwan ya faru da su, da yadda Sayyidina Abdul Muttalib ya fito je tare su, saboda sun kama masa mai kamar raƙumarsa guda nawa? Guda 200 ko? Ya je ya ɗauka zai tambaye shi me yasa zai rushe ɗakin Ka'aba ne. Shi kuma sai ce ya zo ne kamar raƙumarsa ko? Ya ce ya baka san me ya kawo ni ba? Ya ce na sani ka zo ne ka rushe ɗakin Ka'aba. To me yasa ba za ka yi min magana kana rushe ba bayan wannan ɗaki shine mutuncinku, dan shi ake girmama ku, dan shi ake ganin kimar ku, shine darajar ku a duniya baki ɗaya. Ya ce eh ni wannan dabbobin nawa ne, ni ne mai kula da su, shi kuma ɗaki akwai mai shi, kuma shi zai ba shi kariya. Yana nufin wa Rabbul Izzati. Haka ne ko? Da aka suka taho kilomita nawa su shiga garin Makka, mil 6 ko? Suka tsaya a gurin. Washe gari nufin su shine wato siwa garin Makka daren mikiya. Dab da lokacin sahur sai suka tashi, sai kada jiwarsu da kuma ababen wasu suka taho. Ana zuwa wani guri giwa na ta durƙusa, suka yi suka yi ta tashi, ta ƙi tashi, suka da keta ta dinga birgima a ƙasa ko? Sai suka sake kora ta ta koma ta kalli Yemen kuma. Tana tura juya ta kalli ɓarin Yemen, kawai ta fara sauri. Wato a ƙaddara Yemen tana yamma, Makka na gabas, ko Ka'aba na gabas. In an juya ta yamma sai tafi, in an juya ta dawo ta kalli Ka'aba a sake saiti, wato irin a ja da bayan nan kenan, a taho da gudu, ko kamar ka tafila a ce a ja da baya a taho a rushe abu, haka suke buƙata. Sai su ƙara turo wannan giwa din, giwar ta ƙara turjewa. Eh, ta babban fikihu ma, babban fikihu ma. Da haka ta ƙi yadda ta je ta rushe ɗakin Ka'aba ɗin. An gane ko? Haka suka takura wa giwar te, suka fusata ma. Ƙarshe dai Allah ta'ala ya musu wani abu. Dama suna jira gari ya waye, daidai sanda rana za ta hudo, tana fitowa sai ta taso da wasu tsuntsaye. Shine maganar da muke ranar ko, wanda suka zo a jikin nan ɗinsu akwai mai dutse, a ƙafafuwansu akwai dutsuna guda biyu, wannan ɗaya wannan ɗaya ko. Idan suka zo suka saka wa mutum an a ƙirji ne sai ƙirjin ya tsatsage, ƙashin kai abu na, an a ciki ne cikin ya fashe, in a baya ne bayan ya bule, haka ne har aka zo kan Abrahata, shi ma suka sakan matasa, amma shi ya yi sa'a dan ya koma. Amma duk garin da ya je sai gaba sa ɗaya ta tsinki, duk garin da ya je gaba da ya tsinki ta fada gurin. Kagar kai da gani ka san wannan ya taro masa ne da Allah. Eh, rigima suke da Jibrilu, duk inda ya je kawai sai ya tsinke gaba ɗaya. Haka har ya je Yemen, yana shiga garinsa kuma Allah ta'ala ya sa cikinsa ya bindiga, kashinsa kuma ya fashe. Wannan shi ne ƙarshen Abrahata. Injina ku tsallako da saboda ba guriya, ku zauna haka kawai ba damuwa. Ba da fara kai ma tsallako. To ina ga mu ƙarasa karatu zuwa ƙarshen babin bashi da yawa insha Allah ta'ala, sai mu abin nan. Na'am, daga mun tsaya in gurin da shi Sayyidina Abdul Muttalib, kakan Sayyidina Rasulullahi, ya hau kan dutse ko yana wannan addu'a ko, ya Rabbu la arju lahum suwaka, ya Rabbu famna minhum hamaka himaka ko, inna aduwal bait man adaka innahum lam yaqharu qawaka. Shine addu'an da ya dinga ko a wancan lokacin. Anan ne muka tsaya kuma. Mala ya ce qultu, nace kaza qala Muhammad bin Ishaq bin Yassar fi sha'an Abdul Muttalib wa Abrahata. Akwai abin da Muhammad bin Ishaq bin Yassar ya faɗi cikin sha'anin Sayyidina Abdul Muttalib Da kahiri Abrahata me ya faɗi? Yace wa qad arsalna Muhammad bin Abdullah al-Hafiz Imlan qala hadathana Abu Zakariya al-Anbari qala hadathana Muhammad bin Abdul Salam qala hadathana Ishaq bin Ibrahim qala hadathana Jarir an Qabus bin Abi Zubyan an abihi an Ibn Abbas radiyallahu anhu qala, ya ce aqbala ashabul fili hatta idza danu min Makkati istaqbalahum Abdul Muttalib faqala limalikihim. Wato ma'abota giwa su ne suwa su Abrahata ko? Tare da shi akwai mutanen Afirka, 'yan Ethiopia ko? Mutanen sarki Najashi ko? Wanda sun ba shi gudunmuwa su ma ko? In ba manta ba satin mun yi magana ko? Shi kansa rundunar ma ba ta saba ce, kamar fashin ta yi. Fashin ta yi, shi kansa Abrahata kenan. Dan Allah ai shiru. Rundunar wani ba Allah ce Dausu. Shi an ce Dausu ne ko zuriya ko kuma ɗa immediate ɗa na Tubau, wanda shi ne bayan aka kashe mahaifinsa ya haɗa wannan runduna ɗin. Ko a cikinsa akwai Ash'ariyun, akwai Khuf'am, wanda su ne suka fi yawa suka taya shi fada. Wanda da aka zo su wannan Khuf'am ɗin da Ash'ariyun, bayan Abrahata ya rantse da nasariyancinsa, ko ya ce bi nasraniyati, wato na rantse da nasaranci na, la ahdimanna hadhal bait, sai na rushe wannan baiti. Shine rantsuwa ɗakin ko? Wannan shine rantsuwar da Abraha ta yi. Haka ne ko? To, a rundunar ba ta saba ce, shi Abrahata ta Dausu ce. Ya yi wa Dausu makirci, ya kashe shi. Muna da wannan labarin satin da ya gabata ko? Da haka Abrahata ya zo don ya rushe wannan ɗaki na Ka'aba yanzu, tare da wannan runduna guda biyu ko uku ta Khus'am da Ash'ariyun da kuma mutanen Najashi, wato 'yan Ethiopia. An gane? To shine Ibn Abbas yake cewa ashabul fil sun zo hatta idza danu min Makkati, haka zo kusa da Makka, wanda wacce karatu da makaranta an gaya mana cewa mil 6 ne tsakaninsu da Makka, inda wannan abin ya faru. Dan mutanen Makka sun samu labari har su dinga bin saman duwatsu suna sirarewa, kowa na fita, saboda sun tabbatar ba za su iya galaba kan Abrahata ba. Ƙarfin ya kai ƙarfi. To amma da yake Allah Allah ne, ana zuwa da suka ga abubuwan da yake faruwa, giwa ta ƙi tafiyan nan, da kuma dare yake zama ya yi ɗumi, taurari sun yi ƙasa, sun samu su wani irin, sun canza yanayin, sun gurɓata sararin sama. Su Ash'ariyun da Khus'am ɗin, Khus'am kai sai suka ce su ba za su yaƙin ba, kuma suna da yawa, suka kakkarya takubbansu da masunansu ko suka gudu. To da haka kaga yanzu rundunar Abrahata hakan ma fa kaɗan ce, amma mutanen Makka sun ga yawanta sun tsorata kuma suka dinga bin sama dutse suna guduwa. To lokacin da suka kusanci Makka, sai shi Sayyidina Abdul Muttalib ya je kusance su, wato ya doshi shugabansu, yake cewa da shi, "Ma ja'a bika ilaina, me ya kawo ka gurinmu kuma? Ma ja'a bika ilaina, me ya kawo ka gurinmu kuma? Ala ba'asa fa na'tika bi kulli shay'in arafta. Me yasa ba za ka aiko ba? Sai mu baka dukkan abin da kake buƙata." Wannan ƙarshen girmamawa kenan. Ka zo yaƙan mutum ya ce, a to wani kaga irin aka shema jiki kenan ko? Al-inzam kenan. A habawa, ya ba za ka aiko ba, sai mu baka duk abin da kake buƙata. Wato an fila ma ƙasa, ai girman sa ya wuce. Ko? Girman sa ya wuce. Wato wannan wani salo ne na shi kansa makirci ne irin na masu mulki. A tila ma ƙasa ko? An da muka wani zanga-zanga zuwa Government House. Kaga muna zuwa abin da wanda tare mai ke faɗa, kwamishinan Government House. Ya ba za ku aiko ba, in wani abu kuke buƙata, ai ko me kuke so za a yi. Kuma ƙarya su a wancan lokaci mana. Amma shi da Abdul Muttalib a nan gaske yake. Ya faɗi ta ya girmama shi. Ya ce, "Me kaka gurinmu?" Kaga wato ashe ba wai kawai ya ji ya karɓi ya ce shi dabbobin su ya zo karɓa ba. A'a, ya yi mar hikiman da zai koma ma ya taimake shi.
Amma da yake kaddara ta riga yawwa. Faqala, sai Abraha ta ce, ukhbirtu bi hadha albayt, labarin wannan ɗakin aka bani, alladhi la yadkhuluhu ahadun illa amina, wanda duk wanda ya shiga cikin sa, wa man dakhalahu kana amina, duk wanda ya shiga gurin to ya na'am. Yace na samu labarin wannan ɗakin ne wai wanda duk wanda ya zo ya shiga to ya aminta. Ijiwa iji Abarhata, an gane ko ka ji wani izgili. Yace faji'tu, sai na zo, akhifu ahlahu, dan in tsorata abotansa. Ka ji wani izgilanci. Eh, ya waye wato Allah ya ce wa man dakalahu kana amina, wanda ya shiga ciki ya aminta. To shi kuma zuwa yayi ma waɗanda suke cike tsorata su kawai, shine abin da ya kashi. Eh, irin izgilanci ne ai. Wato ya gane raina ba hankali za a yi. Ai ma waye koma ke shi na samu labarin wannan ɗaki ne wanda duk wanda ya shiga ya aminta. To shine na zo na kora aminci, na zo na tsorata ahalinsa. Kaga an gama haka kawai ka ƙyale mutum, wannan mutum ta tantar da iska ne kawai. Ka zo mar da maslaha amma ya ƙi karɓa. To haka suka yi. Eh, faqala, sai ya ce inna na'atika bi kulli shay'in turid farji, za mu baka duk abin da kake buƙata ka koma. Inni sayyidina Abdul Muttalib kaji da tijo, za mu baka duk abin da kake buƙata amma ka koma. Fa aba, mai raban shan duka, eh, sai ya ki illa an yadkhalahu, sai ya shiga. Wan dalaqa yasiru nahawhu, ya ma ci gaba da tafiyarsa kawai. Shi kuma Abdul Sayyidina Abdul sai ya koma. Fa qala ala jabalin, ya je hau kan dutse. Fa qama ala jabalin, ya tsaya akan dutse. Fa qala, yake cewa Allahumma inna likulli ilahin hilalan famna hilalak. Ya Allah, kowane ubangiji fa yana da shigensa, jurisdiction, yana da area sa. Shi abu da ya faɗa kenan. Wato kowane Allah, duk wani mai gida oga, wato yana da shigensa. To kowane mai gida akwai gidansa. To Allah kai kuma ka kara naka. In sai bin Abdul Muttalib kenan. La yaghlibanna mihaluhum abadan mihalak. Al mihal shine shiddat, ash-shiddat wal quwwa, a ce tsananin ƙarfi kawai. A ce to tsananin ƙarfinsu bai isa ya nasara kan ƙarfinka ba. Ka je da ake tsokano Allah, wato suna tsananin ƙarfi, eh, gashi ka faɗa almihaluhum, wato tsananin ƙarfinsu bai isa ya nasara kan ƙarfinka ba. Wato an ka san magana da Allah iyawa ne, a gane me yake nufi? Wato kamar ka tsokano har ma suna da ƙarfi, haka Allah zai faɗa. Sai na ba to ba su isa ba. Ba lamarin abin da yawa Allah kenan ba. Yana cewa ba wanda ya isa ya ja ta irin ƙarfinsa. In sun isa su gaya wa Allah na taimako a yaƙi. Aka gamar Allah na da rundunoni, ya ce shi ma yana da rundunonin da suka fi shi. In kuma kun isa ku zo da taku rundunar zurtawa. Allah sai ya turora na maruru sauro ƙwaya ɗaya. Sauro ɗaya. La ilaha illallah. Eh, to irin sa ne na tsokano Allah yake, yana wato yana Allah suna fara ƙarfi, amma fa ƙarfin su ba zai fi naka ba. An gane? Shine kamar mun ji shiru ko baka nan ne Allah, inda akwai ka nuna. Ba Allah ne an mun san akwai shi. Ko ba ma shakka ko kokonto, amma kan bayan ka tsiraina in ka bari ko irin haka ne. Wai wata baiwa Allah dan fashi ya ƙwace mata jariri a cikin daji, ba ta da kuɗi, ta sai da zaci ɗanta kenan, kuma ta sha wahala kan ta samu, ta same yake wani daɗi. Ta yi ihu ɗan fashe cewa lafiya yanka shi in ba ta ba shi kuɗi ba. Ba ta yi komai ba, abin da ce Allah dama akwai inda baka nan. Kaje da ake magana da Allah. Allah dama akwai inda baka nan. Tana rufe baki, Allah ya tankaɗo wani zaki ƙato daga daji, yana zuwa ya yi sufa kan mutumin nan.
Ya bi kansa, ɗan ya faɗo, ta cafa kayanta, ta ce lalle Allah ko ina da akwai ka. Zaki ya tumurmusa mutumin ya kashe shi, ita kuma ta ɗauki ɗan ta tafiyarta. Wani abu ya taɓa faruwa a wani shekara. Abin da ya faru shine, wato Fulani ne guda biyu samari, kowa gidansu suka ba shi saniya, irin ka ba shi an yaye kala don kiwo ko, sai suke zuwa daji tare kiwo, su biyu samari ne. Da haka shanun nasu suka tashi haihuwa lokaci ɗaya. Saniya da wata al'ada sau da yawa idan suna da ciki wanda ya kai kima guda, wato a ce kamar wannan wata kaza, wannan wata kaza, to idan wannan ta fara naƙuda, ɗayan ma za ta iya kama. Da haka ɗayan na kama naƙuda, ɗayan ma ta kama. To akwai irin magungunan da suke ba shanun in suna irin wannan naƙuda ɗin. Sai ɗayan ya ce to kai ka jire mana shanun, ni bari in je gida in samo magani in dawo. Ya taho samun magani, shanun sai suka haifi gaba ɗaya. Wanda aka bari jiran a gurin ta haifi namiji, shi kuma wanda ya tafi nemo maganin ta haifi mace. To ka san a ƙa'idar kiwo an fi son mace saboda ta take haihuwa, an gane? Da haka shi kuma wannan da aka bari a gun sai ya ha'inci, sai ya ɗauke macen ya sa ta saye da namijin ya sa na wancan. Da ya zo yake ga mai ce a ba komai, ba komai, sai ka ci gaba. Sai bayan wani shekaru ma, wato an tara garki, kowa ya tara garki, an gane, suna tafiya, wani wanzami ne, wani aski, wani tsoho, sai ce ikon Allah, ya ce kaga wancan karsar saniyar ta wannan garken ce, wannan bijimin kuma na wannan garken ne. Sai ce a kamar yaya? Sai yake ba shi labari, kaji kaji, ai lokaci kaza ga abin da ya faru, ni ina sama ina tsinkar magani da na gani. Wannan ya canza ya sa wannan, kai kuma wanzami da tsarku, sai ka tafi gurin wannan mutumin ka gaya mar. To ka san baki makiyayi da saniya, wallahi koransa ba ya so kamata. Aka je gaya mar, ice haka ne, eh, yanzu duk abin da wani ya haifa kenan ta wace wace ƙwarai kuwa. Eh, sai kotu. Ije kai shi kara, ya ce gashi gashi abin da ya mar. Aka ce wa shi da kai co wani manzami da faɗan wani ya gaya mar. Aka je aka zo da su gaba ɗaya. Tsohon da ya ce eh, ni a gaba na aka yi. Ya ce ina sama gashi gashi haka aka yi fa. Wannan wanda ya yi haɗe ya tabbata da shi bai yi ba. Alƙali aka ci mai da ƙa'ida take, lakin albayyinatu ne ala almudda'i wal yaminu ala mai ƙara ya zo da shaida, amma wanda ya musu sai ya rantsuwa. Da haka shi mai ƙara ya kashe kai kuma za ka rantsi. Ya ce ya yadda aka ƙurani. Mutumin nan ya alwala, tsoho na ƙara tsoho. Kullum ina faɗi za ga su kakanninmu abin da suka fi damuwa shine mai Allah ya hana su bari, ba su da hadda hadisi. Kawai mai hadisi ya zo da shi ma'aikata. Amma yanzu ga hadisin in ka ja saboda kangarewa mala, kai za ka ja da kanka. Ko akwai wanda zai wani magana sai da ya ja man kazzaba alayya, ya yi ya fi so nawa a gabana, sai ya ce annabi ya ce duk wanda ya mun ƙarya ya tare da kansa gurin zama a cikin wuta, kuma maganar ta gaba wallahi ƙarya zai manzon Allah, saboda kangarewa Allah kawai da bijirewa da rashin sanin waya annabi. To wata ta yi ƙarin gashi, sai wani malami ya kira ta, babanta ne ma malami, wance kin manta manzo Allah ce la'anallahi alwasila, tace wal mustawsila, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Faddarewa Allah mala abun yayi yawa, ta za a zo da Allah lafiya? Ba zai yi ba. To da haka su tsohon na sai kiwa maki, yanzu har akwai wanda zai iya wa Allah haka? Ya fa san abin da yake faɗa gaskiya ne, shaidar da ya bayar haka take, amma kuma ga wani neman musu. Da ya kallon yaron na rantsuwa zai kuwa aka kawo ƙur'ani ya dafa ya rantsi, ya ce eh, ya rantse ya ce wallahi kaza ga wata haka, ya ce wallahi tallahi ƙarya aka yi ba.
An gama shari'a sai tsohon nan ya daga hannu ya ce za a iya magana? Mai shari'a ya ce za a iya. Yace Qur'ani ya rantse, Qur'ani da na sani aka ce Qur'ani ne. Yace to wallahi idan wani abu bai samu wannan mutumin ba, daga yau da daina sallah, kuma Qur'ani ba gaskiya ba ne. Saboda ai an gama cikin zarafi tsohon a ce ya zo ya kara da kawai sai ya faɗi wanda ya kara mutuncinsa. Ba a bar kotun ba, shi wanda ya rantsuwar sai ya ji bayan gida ya kama shi, yana zuwa ya tsuguna sai hanjin cikin sai ya dinga fitowa kawai, a gun ya mutu. Tsoho ya dawo aka ba shi labari, ya ce to yanzu ci gaba da sallah kuma Qur'ani gaske ne. To irin wannan ne wato ka zo ko ka gane Ibrahim, ai akwai wanda ke tauhidi a zamanin sa? Ai babu. Allah ya kira ya wa Ibrahim allazi wafa. Duk jaraba da ni wa Ibrahim ya ci. Allah fa yake mauna kirarin, amma da yake san wato Allah ya mar wani abu da ya ce rabbi arni kaifa tuhil mauta. Allah nuna mun ya kace yin halitta, ya kace raya mataccen. A awalam tu'min, baka yadda ba ne? Qala me bala walakin liyatma'inna qalbi, so da ke zuciya ta nutsu, amma na yadda Allah. To ka ji maganar. To nan ne sai gwani ta sani ko fa khudh arba'atan min at-tayr ko fasruhunna ilayka thumma ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'a thumma da'uhunna ya'tinaka sa'aya. Kaga sai gashi kuma gwanin ta tazo. To irin wannan ne, duk da wani ya gwada, amma shi kuma sai ya nemi abin da Allah baya yi. Shi ta ya rabbi arani anzur ilaik, Allah ka nuna min kanka mana inda akwai ka. Waye Annabi Musa ko? Rabbi arini anzur ilaik, Allah barni in ganka, so da ke daga ka. Kala me baka isa ganna ba, lalle nan baka isa ba ne, ba za ka iya ba. Walakin anzur ila aljabli, in zaka ganna kal dutsen nan to fa in istaqarra makanahu, in ya tsaya yadda yake, fa sawfa tarani, da sannan zaka gani. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali, falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu wa karra Musa. Magana ta kare. Tajalli fa akai fa, ba fa Allah ba ne. Tajalli, ina fasar tajalli kullum ko a ce a samu takarda ka rubuta Fatiha, a baka wata ma rubuta Fatiha, a baka wata ma rubuta Fatiha, a baka wata ma rubuta Fatiha. Za ka rubuta? To ina ta ainihin Fatiha take? Ina take? An fara ka za a ganta? To an ba Fatiha ce, duk Fatiha ɗaya ce, amma akwai akan wannan, akwai akan wannan, akwai akan wannan, kowa nan. Eh, me yasa kowa da Fatiha kuma kowa an ba shi rubuta? Wai ina ta ainihin take? Na tana jikin manzan Allah. Da haka wannan tajallin ne, ina ainihin yana tare da man ja'a bil huda ne. Eh, yana gurin nabiyur rahmat, yana gurin shafi'ul ummati, yana gurin kashiful gummati, yana gurin mujillul zalmati, yana gurin munin ni'imati, yana gurin najmul saqibi, yana gurin mawsufi bil karami wal sujudi Muhammad Rasulullah. Shi yasa ya sunansa man tajalla lahu al haqqu bi kamalil zat. Kai magana ta yi fa, man tajalla, tajalla shi wancan an samu tajalli, tajalla rabbahu ne lil jabal, shi kuma haqqun haƙiƙar Allah ce, gaskiyar ce, gaskiyar ce ce tajalli a jikinsa. Ko shi dama sunan Allah alhaqqu ne ko alhaqqu ko shi sa aka ce manzo Allah nasura haqqi, Allah haqqu, annabi haqqu. Shi ainihin kamar ba a gane ba, ba a gane ba. Da aka ba da misali a nan ko da yadda Allah ya adawa magana ya yi da su ta harshen Jibril, ga yawo bayi na su tsaro na mana ga su ɗika ɗika ko Jibril yake bayan Allah ku tsoron Allah, wannan ƙaran magana ta sa suka dinga kararratsewa naman soyayya ke kashin su fafashi, amma sai a zo kullum maza Allah sai irin wannan magana kaf Ai haƙƙo ce take magana da haƙƙo aka shi ba irin na Musa ba ne ai. Falamma tajalla rabbahu lil jabli ja'alahu. Yasa sai ta gaya ma ai hatta wanda ya rayu a Makka da Madina tajallin ne. A gane me nake nufi? A gane me nake nufi? Tajallin ne. Saboda ina ainihin yana tare da Allah. Kana ga Allah zai iya barin annabi ya zo duka? Shi kuma ya riƙe me? Da yana makani kenan. Amma da ke duk inda annabi yake ana Allah yake. Da haka Annabi Musa ya faɗi sumamme, dutsen kuma ya tarwatsi. To tajallin ne, an gane ko? Kamar a ce rubuta Fatiha ko ba wai Allah Allah ba ne ba. Ba zai yi ba. Ba zai yi ba. Allah ya ƙara annabi wasila. Allah ya ƙara annabi wasila. Allah ya ƙara annabi wasila. To da haka ala ayi halin wannan addu'a da Abdul Muttalib ya sai bin Abdul Muttalib ya me jika manzo Allah yau kai ne da hauruwa to ba komai a gidanku ne. Allah ba za su iya fin ƙarfin ka ba. Ko la yaghlibanna mihaluhu abadan mihalak, har abada tsananin ƙarfin su bai isa rinjaye ƙarfin ka ba. Fa aqbal mithlul sahaba min hawl bahari hatta azaltahum. الطير الأبابيل التي قال الله تبارك وتعالى في قرآن العظيم ترميهم. Wato kawai sai gashi nan sun taso daga kogi kamar hadari. Hakan za su fito daga kogi, wasu kuma suka taso daga wajen rana kamar hadari, wasu kuma inda ka san kumfar kogi haka suka dinga fitowa tsuntsaye, suka zo suka lulluɓe su a sama. Shi tarmihim bi hijaratin min sijil, suka dinga jifansu da wasu tsakonkwani wanda aka kona da wuta, wato kamar dalma haka, dutse ne amma dalma ce. Shi sa alta hijaratin ko dalma, wato kamar kasa dalma a wuta ta zama jaɗin nan ba, gaba ɗaya ƙarfe ya zama ja, to shi ma dutsen haka yi. Kala ya ce faja alal filu ya iddu ajjan, sai ya sa wannan wato giwan su ta hango ta dinga wannan turjewa turjiya akai akai ta ƙi. Shine Allah ya ce faja'alhum ka'asfin ma'kul, wato Allah sai ya mai da su inda ka san cinyayyar ciyawa. Ciyawa in aka ci a gutsarta dabba ta ciyawa ya za gani. Wato su mutanen ba wai darar cewa suka yi ba, ba irin sun faffashe ne sun abu na ba, a tsantsanka su akai, wani an guntula kan, wani an guntula daga nan zuwa nan, wani kafafuwan, wani kaza ne, ga sunan da kai da gani ka san fiqhu ne, rashin fiqhu ne ja musu. Allah ya kara annabi wasila. Na'am. Na'am. Hadisi ga za mu karanta ya ce akhbarna Abul Hasan Abul Husayn bin Bushran al-Adl bi Baghdad qala hadathana Abul Hasan Ali bin Hasan al-Misri qala hadathana Muhammad bin Isma'il al-Salmi qala hadathana Abu Salih حدثني الليث قال حدثني عبد الرحمن بن خالد بن مسافر عن ابن شهاب عن محمد بن عروة عن عبد الله بن زبير أن رسول الله mun tsufa mun nutsu. Wani sabi wani tabi'i na cewa ya zauna da Abdullahi bin Mas'ud, Amma kullum zai ta faɗa musu abubuwan addini, bai taɓa jin ya ce manzan Allah ya ce ba, sai rana guda. Ya ce ran da ya ce ƙala Rasulullahi, ya ce hankali na ya tashi. Ya ce saboda yadda na jikinsa, zatinsa ya canza, sun fasa ta gauraya. Me yasa zai faɗi asdaqul qa'il, zai yi magana. Eh, zai faɗi maganar da ake jin maganar Allah ta wannan harshen. Ƙala Rasulullahi babban magana ce, annabi ya ce a karamkallah. Shi sa Imam Malik radiyallahu ta'ala anhu in zai faɗa ma hadisi sai ya shiga gida ya yi wanka, ya sa kayansa mafi kyau mafi tsaftarsu, ya zo ya zauna a mafi kyawun shimfiɗa, sannan ya faɗa hadisin manzan Allah. Akwai almajirinsa ko babban almajirin cikin manyan almajiransa, Ibn al-Qasim, suna tafiya, wato mukaminsa ba wai mukami ne almajiri kawai ba, shi babban mutum ne, eh, mai kuɗin gaske kuma malami. Shi kuma matar shi sa ya zama malami ai gorin ilimi aka yi masa. Eh, ya yi ado ya kwalliya, ta ce kamar gaske ga kamar ilimi, amma kawai zai ci abinci ya tsama hannunsa ya ce ki sadaukar min da shekarun ki, zan je in ilimi in dawo. Shi ne ta ce ta yi da wallahi inda zai zama mai ilimi. Haka yi to gurin Imam Malik, yayi ya samu ya shiga gurin Imam Malik ya kasa, saboda yan kaka gida an cika gurin ake sosai. La yufta wa Maliku fil Madina, ko ba wanda ya sai magana in yana Madina saboda iliminsa. Haka ya zauna ya rasa yadda zai kwana da kwanaki. Sai wani ke ba shawara, ya ce in kana son gurin Imam Malik ka je can hanyar ka tsaya, shi kuma da kuɗin sa ya hidima ina ba annabi. Eh, ya ce Imam Malik akwai wata bai wasu na zuwa wucewa, tana zuwa cefane, duk garin nan ba wani sai ya cefanen da Imam Malik ya ce, saboda mai kuɗi ne, cefanen gidansa ba wani zai iya yi. To tun da kai ka ce mawadaci ne, ka ba ta kuɗin ka ce ta je ta yi cefanen ta kawo, gobe ma ka ƙara, jibi ka ƙara, har zuwa lokacin da ya fi wanda zai yi wannan abin ba ƙaramin masoyi ba ne. Haka yi yau ma Malik ya zo ya ga kuɗinsa ba a cefanen ba, zai ce ai wani ne ya ba da kuɗin shi ai. Washe gari ma a na uku sai ki aje a nemo shi. To haka shi Imam Malik da haka mutum ne babba. Misalin su kama a Kano a ce kamar Malam Kabara da Malam su Makwarari, kaga ai almajirinsa ne amma ya fi ƙarfin almajiri masa, ko shi ma kansa tintim ne, misali yake badawa ko so irin wannan ne. Ko ka ce kamar Maulana Shehu Ibrahim da Shehu Ali Sisi, ko kaga ai ya fi ƙarfin almajiri kawai a gurinsa, tunda yana Aliyu Khadimi ko kazinu sirri katibi, hadimi na ne, ma'abocin matattar sirri na, kuma mai min rubutu, sakatare na. To irin wannan ne mukaminsa. Abin da nake so mu zo, suna tafiya a cikin gona da Imam Malik, sai yake tambayi sa ko me manzon Allah ya faɗi akan kaza. Shi wannan Ibn al-Qasim ne, na ba da tarihi su dan mu san girman sa, ba wai ƙaramin mutum ba ne. Ya tambaye ma Malik me manzon Allah ya faɗi akan kaza, kawai sai haka ya ciro wani kara ɗanye ya dinga tafkama, ya dinga tafkama, sai ji bulala 20. Ya ce annabi da maganar annabi kan tambaya ta a nan gurin sa mutum ya kira ka ce wai ga mun manzon Allah kai da Allah, wai ga wai a waya ka ce wai ga mun annabi. Da shin sanin waye sai bina Rasulullahi. Hatta ka tun da yake zo kullum na rai arena kamar haka yi muji karmala bafa kullum zai zo na sai kulliya ko dan manzon Allah ne. Wani ya zagi ya cire kayan zai rataye kawai ya je karatu annabi. To kamata a ce turaren wane ne ya fi kashi ko na wane, na wane ke tashi ko na wane da yake danna na wane. Haka ya kamata a yi. Manzo Allah ya ake faɗi. Sai ya buya da 20 da suka dawo gida, ya ce Imam Malik gida yi wanka, ya sa kayansa mai kyau, ya fesa turare, ya zo ya zauna kan shi fada mafi kyau. Yace da ya zama bin sai da ya ba da hadisi akan wannan matsalar guda 20. Ni kuma sai dinga ci a raina ina ma bulala ta fa 20 din. Mun ƙara samu saboda abin da ke gaban su manzon Allah. Imam Malik kenan.
Da haka ƴan uwa, duk sanda aka ce manzon Allah zai ce, tattara hankali ake guri guda. Ka ji annabi ya ce, shin abin da zai faɗi din hani ne ka hannu ko umarni zai ka aikata? Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Na'am, yake cewa hakika manzo Allah ya ce, innama sammallahu albaita, haƙiƙa Allah ya kira wannan ɗakin al-atiq, wato atiq sunan ɗakin Allah ne. Me yasa ake sa baitul atiq din ko? Li'anna Allah ta'ala a'taqahu min al-jababira, saboda Allah yana katanke shi daga dukkan fajirai. Duk wani fajirci mai fajirci, Allah ya hana wannan ɗakin, ya hana wato fajirci ya samu wannan ɗaki din na Ka'aba kenan. An gane ko? Falam yazhar alaihi jabbarun qattun, wani matsiyaci bai taɓa yin tasiri akan wannan ɗakin ba. Haka ɗakin yake, an ta kawo hari, an yi kaza, an yi kaza, amma ba a taɓa samun nasara kan ɗakin ba. Yadda zai a rushe an yi, amma ba zai yi ba. Me yasa? Saboda Allah ta'ala ya kira shi al-atiq, a ataqahu Allah, Allah ya itar da wannan ɗakin, ita ce ne, ba wani abu da ya same shi. Wannan shi ne ƙarshen babin insha Allah ta'ala. A sati mai za mu shiga babin da yake magana akan wato katangun ƙasar Kisra da kuma faɗuwar da kambun ta yi, sannan wa khumudin niran, da kuma kamewar wannan kogin na jini ko, da kuma abin da shafi wannan insha Allah a daren da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko. Wani ana karanta zaka ji suna faɗi a karatukan su, ya billah, sai a duk tatsuniyoyi ne ake kowa, gashi abin a littafin su, ashe ya faru da isnadi da komai. Katangun Kisra sun rushe, ai kaba kallahu ba zan ce Allah ya yi duk abin da zai akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma billahi azim aka ce daren haihuwar Annabi ko sallallahu alaihi wasallam, a ce sama ta koma ƙasa, ƙasa ta koma sama, ai ba a biya Annabi. Ya cancanci fiye da aka duk abin da ga Allah ya mar ya cancanta ne. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Wannan shi ne ƙarshen babin, kuma insha Allah a nan za mu tsaya. Allah ya kara da wasu. Allah ta'ala ya samu